Tsohon gwamnan jihar Jigawa kuma jigo a jam'iyyar PDP, Alhaji Sule Lamido, ya zargi gwamnatin Shugaba Bola Tinubu da amfani da hukumomin gwamnati wajen murƙushe 'yan adawa gabanin zaɓen 2027. Lamido ya bayyana haka ne yayin wata ganawa da manema labarai a Kano, inda ya nuna damuwarsa kan yadda ake amfani da hukumomin gwamnati kamar EFCC wajen muzantawa 'yan adawa a ƙasar. Sule Lamido ya buga misali da Ifeanyi Okowa, tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, wanda daga komawarsa APC EFCC ta daina bin diddigin kuɗaɗen da ake tuhumarsa. Yana kafa tushe da abin da Oshiomhole ya ce, da zarar ka shiga APC duk zunubanka sun wanke. Ya ce wannan salon mulki yana haifar da rashin amincewa, rarrabuwar kawuna da taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. Sule Lamido, wanda tsohon ministan harkokin ƙasashen waje ne a Najeriya, ya ce Najeriya ta sauya daga yadda take tun shekaru 22 da suka gabata. Game da batun haɗin kan 'yan adawa don fuskantar APC a 2027, ya ce haɗakar ta sha bamban da haɗin gwiwar da aka yi a 2014 da ta samar da APC. A ra'ayin Sule Lamido, kowace haɗaka da za ta iya fuskantar APC a 2027 dole ne ta ginu akan adalci, tsaro, haɗin kai da gaskiya, ba kan kishin kai ko ramuwar gayya ba. Duk da matsalolin cikin gida da ke damun PDP, Sule Lamido ya doge cewa zai ci gaba da kasancewa a jam'iyyar har sai abin da hali ya yi. Dangane da batun ziyarar da Rabiu Musa Kwankwaso ya kai wa Shugaba Tinubu, Sule Lamido ya ce Kwankwaso da Tinubu suna da 'yancin ganawa, saboda haka bai ga dalilin fassara hakan da wata siyasa ba. Ya rufe da cewa mafitar Najeriya na cikin dawo da amana a siyasa, da mutunta dimokuraɗiyya da tsaftace hukumomi a ƙasar. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.